Amma fa sai dai kash, Federal High Court da ke Kano ta ba da umarni da cewa a dakatar da wannan naɗin. Da
Nono Anti Munira, justice for Nono Anti Munira. An kira Nono Anti Munira baranda. An kira Nono Anti Munira baranda.
Murna ya koma ciki, kotu ta ba da umarnin kar a naɗa Sunusi Lamiɗo. Rikicin su Mai Wushirya da Munirat Abdulsalam. Labari da ɗumi-ɗumi shine a halin yanzu murna ya koma ciki fa, kotu ta ba da umarnin kar a naɗa Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu a matsayin sarkin Kano. A taƙaice dai kotu ta bayyana cewa a bar ɗan Ado Bayero, wato Aminu Sarki, ya ci gaba da mulkar Kano a matsayin sarkin Kano, kar a kuskura a sauke shi. To sai dai kuma gwamnatin Kano ta yi buris da wannan umarni, inda aka ci gaba da shagulgulan rantsarwa da morewa da kuma fati-fati da dina-dina na wannan abu. To a halin yanzu dai jihar Kano ta shiga ruɗani ba kaɗan ba, inda dai a halin yanzu sai dai mu ce Allah ya kyauta. To masu sauraro, ga nan fayafayen bidiyon yadda rikicin yake ta wakana, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To fa, a halin yanzu ana can an fara taron naɗin sarautar mai martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi kamar da gani a gidan gwamnan jihar Kano. Amma fa sai dai kash, Federal High Court da ke Kano ta ba da umarni da cewa a dakatar da wannan naɗin. Da alamu dai fatali za a yi da wannan dokar, domin a halin yanzu gidan gwamnati ya cika makil da mutane daban-daban. Amma mai takardar kotun ta kunsa? Ku zo mu tattauna. Farko dai Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, wato sarkin dawaki, ne ya maka gwamnatin jihar Kano a kotu. Su kaɗai ba, har da su DSS ne, Speaker ne, Attorney General of the state da kuma sauransu. Kamar ta gani a number 3 aka ce, "An order of interim injunction of this honorable court suspending, not giving effect to, not implementing the operation of the Kano State" da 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 har ƙarshe. Idan ba ku manta ba, sanda Baba Ganduje na ɗau wannan masarautu, sai da ya sa sai da ya je kotu ya tabbatar da su. Amma kamar yadda na gaya muku dai, kotu ta bada umarni da cewa kada a yi na wannan naɗi, sannan kuma kada a ruguje masarautu. Ta saka 3 ga watan June for hearing of the fundamental rights application. Nufin a je a sanar da kotu dalili domin an maka sa ƙara. To, a ƙarshe dai ba za mu fasa addu'a Allah Subhanahu wataala ya tabbatar mana da alheri da abin da ya fi alheri da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano da kuma Najeriya, kai har Afirka ma baki ɗaya. Allah sa mu dace. To fa, ta tabbata gwamnan jihar Kano ya yi signing sannan ya yi approving ɗin naɗin sarautar mai martaba Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin jihar Kano. Barakuji.
I have approved the reappointment of Malam Sanusi Lamido.
Kamar suka ce, na yi approving ɗin ƙara naɗin sarautar Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin jihar Kano. Har yanzu mutane suna ta faman yawo da reply da Sunusi Lamido Sunusi lokacin da gwamnatin Ganduje suka cire shi. Yau ne ce, "Bismillahir Rahmanir Rahim, qulillahumma malikal mulki." Wanda dai da ayar Qur'ani take cewa Allah shine sarkin sarakuna mai ba da mulki ga wanda ya ga dama. Amma ba abin da mutane da yawa ba sani ba shine akwai kura. Farko, menene makoman sauran sarakunan da aka cire? Musamman ma mai martaba Aminu Ado Bayero. Sannan kuma shin mai martaba Sunusi Lamido Sunusi zai karɓi wannan appointment ɗin? Domin idan ba kuma ta ba, appointment ne, zaka iya accepting, zaka iya rejecting. Wasu mutane suna ganin da cewa fa bai kamata Sunusi Lamido Sunusi ya maimaita aji ba. Domin kuwa suna ganin da cewa idan Sunusi Lamido Sunusi ya karɓi wannan mukami fa, ya zo ya shiga, wani gwamna ya ƙara zai iya cire shi. Kuma in dai hakan ta faru fa, akwai matsala kenan. Wasu kuwa na ganin da cewa fa wannan ba komai ba ne in ban da wulaƙanta masarautar Kano. Wannan dan siyasa shikenan yanzu idan ya zo fa zai iya cire wanda ya ga dama ya saka wanda ya ga dama, wanda ana ɓata tarihi ne kuma ana gurɓata tarihin masarautar jihar Kano. Kuma masarautar Kano na ɗaya daga cikin masarautu masu ƙarfi a Afirka ma, ba ma a Kano ba ko a Najeriya ma. Takaice muku da yanzu kowa ya zuba ido ya ga wani irin mataki Sunusi Lamido Sunusi zai ɗauka. Shin zai yi accepting ɗin wannan appointment ɗin ne ko kuwa zai reject? To muri Allah Subhanahu wataala ya za a mana abin da ya fi alheri, ya jadda mu alheri, ya tabbatar mana da alheri, ya kawo mana ci gaba a jihar Kano da kuma Najeriya baki ɗaya. Allah sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikicin su Mai Wushirya da Munirat Abdulsalam ya ɗauko asali, sannan kuma ya ci gaba da ci. A halin yanzu dai rikicin su Mai Wushirya da Munirat Abdulsalam ya dawo sabon salo tun bayan wani faifan live bidiyo da Munirat Abdulsalam ta yi, inda ta yi wa Mai Wushirya wankin babban bargo, ta kuma zage shi har igiya ta saura. Lalle wannan abu dai baya rasa nasaba da wani faifan bidiyo shi ma da Mai Wushiryan ya mata a TikTok, inda ya kushe mata halittarta, wanda hakan ne ya jawo ita Munirat ranta ya ɓaci, ita ma ta zo ta yi masa ɓaramɓarama. Lalle abubuwan dai babu daɗin ji, domin kuwa rikici ne ke ta ɓarkewa a halin yanzu. Sai dai mu ce Allah ya kyauta, amma dai TikTok ta rikice domin manyan arna na goga yaƙi. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
This is a crime.
Zagin nonuwanmu. Wai Allah, nonuwanmu, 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 nonuwanmu. Ah, human rights, human rights, human rights, you have to come into this issue. Let me say it in English. Let me say it in English. Human rights is someone that decided to practice his patriarchy against our nonuwa. He decided that he wants to practice patriarchy and misogyny, but against our breasts. We don't know why. We don't know why, human rights, but he decided that our breast is his target of enmity. And we all know that this person, if he has the opportunity, because he is LGBT, he is a representation of LGBT in red. You know, this is one of the colors of the LGBT. He is their representation. As a matter of fact, he is seeking asylum. And we tolerated him and we said, "You are welcome. We have no hate." But the problem is ruwan sama is no longer coming. And that is an issue. If they don't stop all this daudanci, it is going to be a serious issue because we will not get ruwan sama. Wai Allah na, ai, na tuna ba yi ruwan sama. Nono Aunty Munira, justice for Nono Aunty Munira. An kira Nono Aunty Munira baranda. An kira Nono Aunty Munira baranda. Nono Aunty Munira ne kuke kira shi baranda nono. Nono Aunty Munira ne kuke kira shi baranda nono. Kaina yana ciwo. Justice for Nono. Ya ku mutanen arewacin Najeriya, ba a ruwan sama saboda 'yan daudu sun fara yawa. Ya ku arewacin Najeriya, 'yan daudu suna zagin nonuwan mata. 'Yan daudu suna zagin nonuwan mata. 'Yan daudu suna zagin nonuwan mata bayan nonon mace shine ya yi su. 'Yan daudu ba sa sanin darajar nonuwan mace. Ya ku 'yan arewacin Najeriya. Ya ku 'yan arewacin Najeriya, let's eliminate ɗan daudanci. Now let's go back to the topic at hand. Sai kuma waye, bari mu ga wa zan ɗauka. Jidda, ba mu shiga uku ba ma tukuna, sai in kin wuce this year gaba ki ɗaya kin ga ba yi ruwan sama ba saboda 'yan daudu, za ki gane abin da nake nufi. Kuna kiran su Fires. Abokina ne. Abokina ne. Ku nuna min inda ake ruwa yanzu. This is, kun taba gani inda aka shiga May, har May yana ƙoƙarin karewa ba ruwan sama? 'Yan daudu. Ba wannan ba faɗi na ba ne, wannan faɗin Allah ne. Allah ne ya ce akan cewa idan wannan baɗala da dottin ya yawa a ƙasa na irin mace da mace ko namiji da namiji, e dey bring something like rashin ruwan sama. No be me talk am, na God talk that one. Ba ni ne na faɗa wannan ba fa, wannan faɗin Allah ne. Wannan faɗin dama duk wani ɗan daudu a duniya yana son nono. Kun ga inda nono ya kai Bobrisky. Garin neman nono shi, kun ga inda ya landing kanshi. To, ya ku jama'a, wallahi tallahi ku ƙyale Munirat Abdulsalam, musamman waɗanda kun san kanku. Allah ya wa Daura albarka. Kai! Mutanen Kano, da babu wannan mutumin nan, muna for see shege, shege promise a wurin yaran nan. Da kun ga shege promise a wurin yaran nan. Dan Allah, dan Annabi, ku yi reporting account ɗin nan. Ku dinga report. Ai kun yi ta reporting na bidiyon din saboda wai ya sauke kansa, don saboda Idris Mai Wushirya kuka fi supporting, yana zagin nonuwan mata, yana zagin mata. Kuma ku san da cewa patriarchy da misogynist ma daga wurin ku kuma mazan arewa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka ci baya ba. Wai namiji ba zai tsaya ya saurari mace ba. Wai namiji baya ganin darajar mace da har zai zagi nonuwan mace. You dey meant? Nonon mace abun wasa ne? Nonon mace abun wasan ku ne? Is this something you play with?
Abun wasa ne? Mamar mamar mace fa aka ce. Abun wasa ne? Is it a joke? Is it a joke to you? Hey, where was I? Arewa and hypocrisy. 5 and 6, I'm telling you, my sister. Anybody that cannot speak Hausa cannot follow me on YouTube. Duk wani wanda bai jin Hausa ba zai iya following ɗina ba akan YouTube. Duka that means kenan 'yan arewa ne suke following ɗina akan YouTube ɗin nan. But the sheer hypocrisy. Har za ku zagi nono na? Una go insult my breast. In ma za ku zagi breast na wasu, una go insult my own.